Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Wai sojojin Najeriya ya ne? Ya ne dan Allah, wannan shirin fim ɗin da ake muku a Najeriya bai ishe ku ba har yanzu? Amma duk da irin wannan abubuwan kun ja baki kun yi shiru. Dan Allah sojin Najeriya ya ne? Me kuke so ne wai Najeriya ta koma ne?
Tofa turkashi ana wata dai sai ga wata. Tuni dai 'yan gwagwarmaya a Najeriya suka fara tofa albarkacin bakinsu bayan juyin mulki da aka gudanar a ƙasar ta Gini Bisau, wanda da misalin ƙarfe 1 ne na rana aka fara jin harbe-harben bindiga a fadar shugaban ƙasar ta Gini Bisau, wanda ya sanadiyar awon gaba da mulkin shugaba Umar Embalo bayan da aka gudanar da zaɓe a wannan Lahadin da ta gabata, wanda suka kara da abokin hamayyar sanata abokin hamayyar nasa wato Fernando Dias, wanda su biyan suka ambata kansu a matsayin waɗanda suka lashe wannan zaɓe. Sai ga sha yau ɗinnan rahotannin da suke fita da hukumomi jamhuriyar ta Gini Bisau, wato sojoji sun bayyana ƙwace mulki inda suka kama Umar Embalo suka ɗaure shi tare da wasu jami'ai, wanda a yanzu haka dai suka fitar da sanarwa ta kama mulki a ƙasar ta Gini Bisau. To a yanzu haka dai wasu 'yan gwagwarmaya daga Najeriya su ma dai sun fara kiraye-kiraye ga sojojin Najeriya akan su lura su gane su kuma farka daga baccin da suke bisa irin yadda ake fama ana fama a rayu a faɗin Najeriya. Rashin tsaro ya taɓarɓare a Najeriya, al'amarin da ya kai inda ya kai ana sace ɗalibai tare da kashe sojoji irin su Janar Uba, wanda al'amarin ba a cewa komai. Ga dai ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya abin da yake cewa bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Gini Bisau. Da wannan zance a yi sauraro lafiya.
Samun jajirtattun sojoji kuma mazaje wanda suka yi juyin mulki a ƙasar Gini Bisau, inda suka kifar da gwamnatin Umaru Sako da kuma kama makarrabansa da kuma ɗaure su da kuma kama saura daga cikin 'yan siyasa wanda suka rufe su. A yanzu dai haka ƙasar Gini Bisau ta sami 'yanci inda ta fita daga hannun 'yan siyasa mazalinta wanda suka zama 'yan damfara kuma suka ci gaba da kashe mutane, amma wasu ba sa kashe mutane, su sai dai cin hanci da rawa da rashawa da kuma satar kuɗin ƙasa, inda sojojin gwamnati inda sojojin ƙasar suka ga ba za su jure wannan abun ba, suka kifar da gwamnatin su kuma suka kama shugaban ƙasar da kuma sauran mukarrabansu ga baki ɗaya. Sojojin Gini Bisau dai a yanzu haka sun cire tuta inda suka zarce namu na Najeriya, duk da dai mu ga satar ga kuma kashe bayin Allah da ake ta yi, amma sun ja baki sun yi shiru. Wai sojojin Najeriya ya ne? Ya ne dan Allah, wannan shirin fim ɗin da ake muku a Najeriya bai ishe ku ba har yanzu? A kama ku, a kai ku, a kashe ku, a kama 'yan ta'addan su kama mutane, amma a je a ba su kuɗi, 'yan ta'adda su zo suna fariya, suna maida ku baya, suna karya darajar ku a idan duniya, a idan mutane, kuma ana zuwa ana cewa an kwato su, kuma 'yan ta'addan za su zo su ce mu sai da aka ba mu kuɗi, aka lallaɓe su, aka ba su haƙuri, sannan suka ba da 'yan ta'addan nan, suka ba da mutanen da suka sata. Amma duk da irin wannan abubuwan kun ja baki kun yi shiru. Dan Allah sojin Najeriya ya ne? Me kuke so ne wai Najeriya ta koma ne? Yanzu gashi nan arewa nan a cikin satin nan biyu ta koma kawai hannun sari ji kake yi, nan Kano fararab, Neja fararab, Kebbi fararab, ko ta ina harba take yi. Amma kun ce ku sojoji ne, kuna da yanci, kuna da iko, amma hana ku sakat. Wai dan girman Allah me amfanin kakin ku ne? Ya kamata ku yunkura, in ma ba ku yunkura ba aka tura ku yan ta'addan nan kashe ku za su yi. To gwara ma ku je inda za ku mutu din, in ma kun karɓi mulkin dai kun san cewa ceto ƙasa za ku yi, saboda ƙasar ta koma hannun yan ta'addan. Sai ku haɗu da ku, sai ku je ku ce ku kama yan ta'adda na cikin garin kuma ku koma na jejin ku kama su.
To wannan kenan masu sauraro, Ali Suwaga kenan, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a Najeriya wanda tuni tun ba yanzu ba suke ta faman kiraye-kiraye akan irin halin da ake ciki na rashin tsaro, taɓarɓarewar tsaro a halin Najeriya a yanzu haka dai ya kai inda ya kai. Haka zalika ire-iren su dai sun daɗe suna kiraye-kiraye akan juyin mulki a faɗin Najeriya, wanda ma iya cewa ba su kaɗai ba, kaso 70% a faɗin Najeriya al'umma na ta kiraye-kiraye don ganin an yi juyin mulki a faɗin Najeriya, ba don koma ba sai don ganin demokuraɗiyyar sun kawo ta, duba ga irin yadda aka kwashe shekara da shekaru ana gudanar da Demokuraɗiyya, amma ba ta haifar da ɗa mai ido ba. A don haka al'ummar Najeriya sun tashi tsaye, su ma dai suna ta kiraye-kiraye ga sojojin jamhuriyar Najeriya domin ganin an gudanar da juyin mulki, kamar yadda a yanzu dai aka yi susa ga 'yan Najeriya bayan da aka gudanar da juyin mulki a ƙasar ta Gini Bisau. To kamar yadda muka sani dai, ƙasar Gini Bisau a yanzu haka, masu saurare, rahotannin da suke fita shine an gudanar da juyin mulki wanda sojojin suka ayyana karɓar mulki a yanzu haka, wanda ake sa ran a gobe Lahadin nan, ko mu ce gobe Alhamis, za a gudanar da sanar da wanda ya lashe zaɓen, wanda 'yan balo suka kara da abokin hamayyar tasa Fernando Dias, wanda dubin dai suka sanar da cewa sun lashe zaɓen. Umar Embalo dai ya sha gwagwarmaya ta tsawon yunƙuri sau biyu wajen ganin an kifar da gwamnatin nasa, amma dai abin ya ci tara. A wannan karo na uku dai a yanzu haka ta tabbata an gudanar da wannan juyin mulki a faɗin ƙasar, wanda tuni dai al'umma ke ta dako, ke ta sauraron ganin an sanar da sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda a goben nan za a sanar. Sai gashi a yau dai da misalin ƙarfe 1 na rana an ji harbe-harbe a fadar shugaban ƙasar ta Gini Bisau. Ashe dai al'amarin ya kai inda ya kai, juyin mulki ne ke shirin tabbata. To rahotannin da yadda suka fita a faɗin ƙasar ta Gini Bisau, sojojin sun kama Umar Embalo, wanda kuma bayan daƙume shi suka sanar da wannan sakamako. Ƙasar Gini Bisau dai ƙasa ce wacce take fama da matsin tattalin arziki kamar yadda muka sani, ba kamar Najeriya ba wacce take fama da matsalar tsaro, kashe-kashe da sace-sacen yara da kuma manya. A ita ƙasar Gini Bisau tana fama da matsanancin tattalin arziki da kuma kama karya ta 'yan siyasa, wanda lamarin ya kai da ana ta yunƙuri wajen yi wa Umar Embalo juyin mulki har karo biyu, amma dai a na ukun nan an cimma nasara kamar yadda muka sani. To masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi dangance da wannan juyin mulki da aka gudanar a ƙasar ta Gini Bisau. Ma iya cewa ƙasar ta Gini Bisau ta bi sahun jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso wajen ganin sun karɓe iko sojojin ƙasar. To a yanzu haka dai ta tabbata komai ya ƙare, sai dai Najeriya ma dai an gwagwarmaya na ci gaba da kiraye-kiraye ga sojojin ƙasar domin ganin sun kifar da wannan gwamnati ta 'yan siyasa, gwamnatin demokuraɗiyya kamar yadda kuka ji. Masu sauraro, masu mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.